Aikin gwamnati tun na jima ma da kiwo nan, tun daga Maiduguri na yi Gombe, Gombe na zo gari nan.
Mr. Joseph Mama, ya kake wajen gudanar da wannan sana'a na kiwon dabbobi?
Ka ina jin daɗin shi sosai, sai dai ƙarfin kula da su shine yake fin ƙarfina. Amma in baka ba, ina jin daɗin shi. Duk lokacin da ba ni da komai a hannuna, zan iya kama in sayar in ji daɗin kiwon da nake yi.
Yanzu a ce ka samu rufin asiri da wannan kiwo da kake?
A sosai. A layanan ma na sayar da guda uku ma na samu kusan miliyan 1 da 150.
Dabbobi guda uku?
Guda uku, raguna masu kyau kyau, balamai.
Yanzu kana kiwon kamar dabbobi nawa?
Eh, ina kiwo kamar raguna nan sun kai 45. Hana gamba ya tafi da wayansu ma yanzu haka. Shanu kuma suna can a wajen Fulani guda 12 a wajen Amadu da ya gaishe ka ya wuce yanzu haka nan. Shi ne mai kiwon nan na shanu. To tunda mutum ya bar aiki, ba zan je yin sata ba, ba da gwana. Ni dan Adamawa ne, na zo garin nan na gagara koma gida yanzu haka. To sai na ce to bari in hakura da wannan kiwon da nake yi. Yara na kuma ga wasu a Mubi, wasu na Maiduguri a makaranta.
Da ka kammala aikin gwamnati shekaru 35, ya za ka kwatanta irin rufin asiri da ka samu yanzu da sana'ar kiwo da kuma aikin gwamnati?
Kai, na ji daɗin kiwon da nake. Zuciya na kwance, ina gansu kaman wani zuma ne aka bani a rayuwana. Aikin gwamnati din kawai mutum ya yi sama ya sama. Na gode da na gama aikin police dai lafiya. Aikin police na yi na mobile a nan shekara 35 abin da biyar a nan. To yanzu dabbobi nan na gansu sai ga zuciya na kwance, ko hawan jini ma ba zai kama ni ba ma.
Yanzu kana ji kamar baka bar aikin gwamnati?
Kaman ban bari ba.
Kana samu, kana ci, kana sha, kana sutura, kana
Yara na sun kira ni a makaranta, "Baba, ba kuɗin, muna da abin nan." Sai in ce, "Ah, ba kuɗi." To da rani na ka zuwa sa ciki can ga abinci na tara in suna ci. Sai ran ɗaya da suka kira daga Mubi, na juye bayan mota na, sai na ɗiba na kai kasuwa ba tare da na je na tambayi bashi a wajen wani ba. Zuciya na kwance, sai na tura musu, sai na kwanta, na ji daɗi.
To ga gwamnatin tarayya ta fito da wani shiri da take kira L-PRES da za a diga tallafawa masu kiwon dabbobi. Shin ka samu wannan tallafi?
Kai, ban samu ba.
Na'am, to menene sakonka ga gwamnati?
Eh to, kukanmu har yanzu muna nan.